An je yaƙi, an dawo, ana tafiya, ana tafiya. Ce to a sauka mana a huta, a dakata da tafiya ya Rasulallah. Yake ai abin da ya sa idan an dakata da tafiyan ne ina tsoron kada ku yi bacci ya ɗauke ku ba a yi asuba ba. Ka ji zancensa ko? Ina jiye muku tsoron kada mu kwanta a cikin duhun daren nan lokacin asuba yi ba a yi sallah ba. To in fa ya faɗi magana sai ta tabbata. Wani daga cikin rijalu ya ce ai in ya faɗi magana ya ce za a yi abu, to ko abin za a yi shi kafin ya zama lokacin bai zo ba kuma za a yi tashin kiyama, sai Allah ya haƙura tashin kiyaman nan. Wannan abin da shugaban ya faɗa ya tabbata sannan a tashi kiyama. To ya ce da su tsoro nake ji kada ku yi bacci saboda yanayin tafiya ga gajiya gashi daga yaƙi aka dawo. Suka ce eh a ba komai, ai za mu iya tashi. Sai da na Bilal ya ce ni ne zan ma jira muku alfijir ɗin, ku kwanta ku yi baccin ni kowa i baccin, ni ne ba zan baccin ba, zan jira zuwan alfijir, idan alfijir ya zo sai in tattashe ku mi sallah gaba ɗaya. Sahibu shari'ati ya ce ikila lana subha ya Bilal, Bila to zauna kai mana gadin alfijir, in ya keto ka tashe mu, mu za mu kwanta. To shikenan ya ce na'am ya Rasulullah. An ce ya zo ya jingina da taguwar Sayyidul Wujudi, isa bayansa a jikin wajen dokin wuyanta, saboda haka ya sa gabansa inda rana za ta keto. To shine su aka kwanta. To shine ana cikin wannan kwanciya ana jiran Bilalu lokacin asuba'i, duk azima ta sahabi da ƙarfin azamarsu tare da annabi da yadda su da shugaba, Allah bai la'akari da wannan ba, maganar annabin yake magana da ita cewa in fa an kwanta asuba ba za a yi ta ba wallahi. To itan ce za ta tabbata ba ta bilan ce za ta tabbata ba. Saboda haka aka kwanta can wajen kaman ƙarfe 10 na safe, sai na Umar ya ji rana tana gasa masa jikinsa. To ina maganar ma asuba, ina maganar al-isfirarul a'la, ina maganar rana ta kusa ketowa, to ƙarfe 10 ta yi yanzu. Sai na Umar ya kwalla kabbara da ƙarfi, malam sannan ne kowa ya tashi. Ke to ya akai haka? Sai Bila ina magana ka? Yace ya Rasulullah, ai tunda ma Allah ya halice ni ban taba yin bacci kamar na yau ba. To annan darasi Allah ya koya wa bayi, mu kiyayi shugaba, mu kiyayi lamarin annabi, mu gane yaya ya kamata ya mu'amala da shi. Wayannan fa su ne waɗanda Allah yake cewa radiyallahu anhum wa radu anhu, na yadda da ku saboda kuma wannan shugaban hidima. Amma duk da haka an ba su wannan, idan aka zo wani gu ya ja layi sai Allah ya nuna musu ka'idan nan tana nan fa. Dan na ce na yadda da ku, in kun saba da magana sakarya ku zan yi wallahi. To saboda haka ka gani, to saboda haka sha'anin annabi ba wasa ba ne. Muna kira ga ƴan uwanmu da dukkan mutanenmu da dukkanin al'umma gaba ɗaya, mai ladabi ga annabi. Ba yadda za a yi a samu nasara a duniya in dai baka ba wa kowane abu haƙƙinsa ba. Ko a tsarin rayuwarmu ta yanzu ba ma a yi maganar janabin shugaba ba. In ka ga rayuwar kana ɗan samun salama, ma'abota haƙoƙi ne kake kula da haƙoƙinsu, shine al'umma suke iya zama fa al'umma ta gyaru. ‘Yan sanda ka kiyaye musu haƙƙinsu, sojoji ka kiyaye kar ka faɗa musu layinsu, shugabanni ka kiyaye kar ka faɗa musu layinsu, shine fa zaman ka lafiya fa. Ya wanda kuma Allah tabaraka wa ta'ala yake bayani kullum ya ce ku kiyaye shi, ku yi masa alfarma, ku kiyaye alfarmarsa, ku kiyaye alfarmarsa, ku kiyaye dokokinsa da ya zo muku da su daga Allah.
To wannan fa shugaba ne, tun farkon littafin nan fa zancen annabi ake har yanzu. To ya kamata mutane dan Allah, ga maulidi zai zo, a san ladabi tare da annabi. Kada a zo da da'awar sha'anin shugaba a zo a dinga fadawa ana keta hurmatul lahi. Da kuma abin da yake faruwa jiya a gurin hadisi, a wajen karatunmu na hadisi na faɗa, abubuwa suna yin yawa yanzu. Mutane yanzu sun ɗauki maganar ko ganin shugaba ko wani abu na janibin manzon Allah an mai da shi kaman wasa. Yanzu nan mutum ya ce da kai, na ga manzon Allah ya ce in gaya ma kaza. Ƙarya ko yake yi wallahi. Matsayin annabi ya fi ƙarfin haka. Wannan tsadarsa iyakacin ka da shi ka dinga salati, ko a gano ka ta bayan hijabi miliyan ka yi sa'a. Wallahi. Amma ya fi ƙarfin ka dinga cewa wai na ga manzon Allah ya ce in gaya ma kaza, ya in na gan shi ma zan kuma tambayarsa kaza kan lamarinka. Me yasa mutane suke haka? Yanzu nan mutum zai ce da kai, ai na ga annabi ya ce mun kaza. Ƙarya ku mutum yake. Manzon Allah lamarinsa ya wuce duk inda mahaluki yake tunaninsa. Tsadar zatin nan nasa billahi allazi ta wuce inda kwakwalwarka har ka mutu ba za ta hango wannan gurin ba. To mutane sai su dinga abubuwa iri-iri kamar ba su san ma shi sa ake so zuciya ta runu, abubuwa su gyaru, mutum ya bar wannan mazahir ɗin da suke hallakar da mutane ta wasu lokuta. Zungurin shaidan ya yi yawa yanzu da da'awoyi da abubuwa bayan ƙasaitar wannan shugaba ta fi ƙarfin bil'adama gaba ɗayansu. Da aka lallai lokaci ya yi yanzu da mutane mu kiyaye. Wannan fa sahabbai ne fa waɗanda ake faɗi tashi da su, suke ake gogayya da su. Ya faɗi magana ya ce tsoro nake kada ku yi bacci. Suka ce a za mu yi baccin, ba za mu yi baccin ba, za mu kula da lokacin asubar mu tashi mu sallar. Allah ya ce a'a, in ya faɗi magana itasa ce take tabbata, kar ku dinga faɗa masa, yau asubar duk ba za ku yi ta ba wallahi. A da'ira fa ta hatamu gaba ɗaya, saboda an yi karo da abin da ana nema a yi karo da abin da ya faɗa. To don me mu za mu dinga yin waɗansu abubuwa hakan nan? Kiyaye alfarma annabi wajen sha'anin maulidai, a tsaftace su, a tsaftace su. Duk abin da zai kawo wargi da wasa ba namu ba ne. A zogun maulidi a haɗa maza da mata a dinga abubuwa da bai dace ba, wannan haramun ne. Da musiba ma za a tashi, da laifi za a tashi, dan an yi wasa ga janibin annabi. Ba ma a je kan wannan ba, hatta a zo gurin nan a zo a zauna ana yin zancen shugaban, hatta maudu'iyya ta shi kansa maulidin, me ya kamata a yi shi? Duk sai an gane wannan. Yana daga abin da idan an zo yin maulidin nan a san me za a ɗauko ma a gaya wa mutane, me ya kamata a faɗa, ya ya kamata waɗanda suka zo ɗin su yi, waɗanda aka ce ku zo ku yi magana me ya kamata su faɗa a gurin. Ba muhalli ne da za a zo ko ya zama dandalin siyasa, ko ya zama dandalin gugar zana, ko ya zama dandalin zage-zage, ko ya zama dandalin kai hari. Wannan duk ba haka ake nufi ba wallahi. Ta'azimi ne dan tabbatar da sirrin Ubangiji yana cewa rafa'ana laka zikran. Rafa'u zikiri ake yi a gurin maulidi wallahi. Idan ba shi ba to wani taron kuke da ba. Waje ne da za a zo a nutsu, a ɗauko ɗabi'o'insa, a ɗau ɗabi'a ɗaya ma ta haƙurin annabi a ta yi har gari ya waye. A ƙarshe a ja hankali, a yi addu'a, a yi salati, a bayar da taro hadiya ga annabi. Tash. Bin da ya kamata kenan. Saboda girmansa da tsadarsa da girman lamarinsa.
To kaga sahabbai ne nan yawmul wadi. Saboda haka shugaban halitta da sai na Umar ya aka tashi ce to me faru? Ai gashi gashi. Sai na Bilal ya ce ban taba bacci, Allah bai taba doran bacci a duniya irin na yau ba. To sai da lujudu sai ya ce a tashi, ita kanta asubar ma a nan gun ba za a yi ta ba, ku tashi mu yi gaba. Yace domin wannan gurin inna haza wadun bihi shaytan, akwai shaytan a nan, ku tashi mu yi gaba. Amma fa da aka yi gaban sai i zaunar da su ya ce zan ba ku labarin abin da ya faru kafin kwanciya da bayan kwanciya. Ka ji lamarin samala, wace makama kake da ita nan? Ya faɗi ainihin yadda shi kansa sai na Bilal yadda sigar da shedan din ya dinga rarrashin jikinsa, ina danna masa bacci sai da manzo Allah ya faɗa. To kaji, to saboda haka haka ne lalle a kiyaye martaba, a kiyaye alfarma ta Annabi alaihi salatu wassalam. To alƙali ya kawo wannan. To yanzu wace ansa zaka bayar? Yau gashi asuban ma har lokacin ta ma ya wuce ma ba a yi ta din ba. To
وقد قال إن عيني تنامان ولا ينام قلبي.
Alhalin ku shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce haƙiƙa idaniya ta guda biyu ce take rintsawa, amma zuciyata ba ta rintsawa. Zuciyata ba ta taɓa bacci ba. La ilaha illallah. Kaji shugaba mala. Wannan shine shugabanmu. Wannan shine sayyidul wujudi. Inna aynayya tanamani. Idan zan kwanta to ido na sai ya rufe, sai ya baccin sa. Wala yanamu qalbi. Amma zuciyata ta rintsa sau ɗaya bayan tana ita ce wasiɗa tsakanin Allah da bayi. Shine wasiɗa bainar rabbi wal abdi. Wannan zuciyar da Allah yake cewa qaf, na rantse da ƙarfin wannan zuciyar. Ke wal qur'anil majid, na rantse da alqur'ani. Ji Allah. To wannan zuciyar ya ce ba ta bacci. Duk abin da ake ya sani. Yasa idan ya kwanta din ya daɗe ya daɗe komai dadewar da yayi, in ya tashi kawai cewa zai a daidaita sahu.